Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Masu iya magana sun ce ba a koya wa ido bacci, haka zalika ba a gaya wa mai kafa tatata. Duba da cewa da tatata ɗin ya taso har ya samu kafarsa. Tana ƙasa tana dabo yayin da aka hango jaruman Kannywood guda uku ba su damu da siyasa ba, wanda mutane ba a iya musu, mutane wanda suke ta maganganu akan su jaruman. Wanda kuma akwai waɗanda suke siyasar yanzu haka ake zargin su da cewa ai dama ba harkar fim ce a gaban su ba. Burin su samu ɗaukaka kuma su samu sunan, haka zalika su fece su bar mutane, kuma a wannan hali za su bar mutanen. To sai kuma a nan wajen aka hango jaruma Hadiza Ali Gabon da kuma jaruma Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi da kuma ita kanta Fatima Washa, wanda aka hango su ba sa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin siyasa na masana'antar ta Kannywood. Sai kuma hakan ya zama masa abun gori wanda suke ware kansu, inda mutane suke faɗa kenan. Wanda kuma da mutanen suke cewa ai bai kamata 'yan masana'antar Kano ɗin su shiga siyasa ba. To wa in ba wa in ba, menene gaskiyar lamarin nan? Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene tabbacin abin da yake faruwa. Jaruman ba sa son harkar ta siyasa ba, kuma haka zalika ba su shiga wata ƙungiya ta siyasar ba. Tsofaffin jarumai na masana'antar Kannywood wanda aka daɗe ana gwagwarmaya da su, ciki ko har da Hawa Waraka, suna ɗaya ɗaya daga layin waɗanda suke shiga siyasa, wanda kuma suke a cikin siyasa tsindin, wanda yake nuni da cewa suna gidan wani wanda yake shi ma da hannu da shumi ne a masana'antar ta Kannywood ɗin, wanda kuma yake nuni a bisa cewa wanda suke a wajen nasa hakikanin gaskiya suna jin daɗi, haka zalika suna samun abin da suke so, duba da cewa sun shiga cikin siyasa. Shi yasa ba za su iya rabuwa da siyasar ba, mutane ne suke faɗan haka. Su kuwa ɓangaren su Hadiza Ali Gabon sun gaya wa duniya tun wancan karo dama hakikanin gaskiya su siyasa ba a gaban su take ba, suna neman abincinsu ne, musamman ma Hadiza Ali Gabon wanda kowa yanzu ya san menene take yi, tana tsira da mutuncinta wajen ganin cewa ta sami 'yan silalla ta sa aljihunta. Tashar Hadiza Ali Gabon ta yi nisa tun daga farin yin fira da jarumai. Wannan shine ya kawo mata damar samun nasara a rayuwarta ta samun kuɗi ba tare da ta yi wani kataɓus wanda yake nuni a bisa cewa ya shafi siyasa ba. Haka zalika jaruma Rahama Sadau, in kun duba da jaruma Rahama Sadau, ita asali ma yanzu ba ƙasar nan take zama ba sosai. Kaga kenan ya za a yi ta siyasa? Kowa yana da nahi dalilin da zai kare kansa na musamman. Ita kanta Nafisa Abdullahi ita ma ba mazauniyar nan ƙasa Najeriya ba ce a yanzu. Dama dama Fati Washa, Fati Washa ba ta da wani uzuri wanda kawai tana yin harkokinta ne na fim, wanda ba a taɓa ganin ta kawo harkar siyasar a fim ba, wanda kuma yake nuni da cewa ita Fati Washa ra'ayi ne ba ta da shi, amma ba ta da dalilin da za ta ce ba za ta yi siyasa ba. Duba da cewa firi take yanzu, iyakaci dai shiftin da ake gayyata ta aje a yi a dawo. Wannan kuma ba zai hana ta bayyana ra'ayinta a social media ba na zaɓen wanda take so. Kamar yadda mutane suka tirsasa suke so su ji wannan alƙibla suka dosa a siyasar, to fa ba su ji ba, dan kowa yana so ya ji masoyinsa ga inda yake so, duba da shi ma ya zaɓi nan wajejen. To sai dai kuma har yanzu jaruman ba su buɗe baki sun yi magana sun ce su suna da ra'ayi a siyasa ba, haka zalika kuma suna da gwani a siyasa ba. Su dai kawai suna nuni a bisa cewa sun fi ga kasuwancinsu, haka zalika harkar su ta industry, harkar su ta jarumanta, har yanzu idan za a gayyace su fim za su zo su yi, amma ba su da wata rawa da za su taka a fannin na siyasa, wanda masoyan nasu kuma suke so su ga sun taka rawar, duba da cewa su ma sun fito sun yi zaɓen don ra'ayin waɗanda suke so ɗin ba wani abu ba. Sai dai a wannan bayyane-bayyane da ake yi ake ganin cewa ai bai kamata ma su shiga siyasar ba. Su ma waɗanda suka shiga siyasar ga su nan wuya suke sha, kamar irin su Aisha Humaira ta sha zagi ta uwa ta uba a wannan lokaci, wanda kuma hakan bai sa ta karaya ba a harkar da take ta siyasar, duba da cewa ba a gaya wa ido bacci, haka zalika ba a gaya wa mai kafa ta tata. Tunda ta yi sabo dole ne ta ci gaba, kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan tafiyar tatin tatin, wato dai tafiyar Dauda Kahutu Rarara. Kaga babu yadda za a yi ta saki siyasa. To wannan kenan, ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin menene martanin su Hadiza Ali Gabon da kuma ita kanta jarumar masana'antar Kano din Nafisa Abdullahi da kuma Fatima Washa da ita kanta Rahama Sadau ɗin.